Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Région de Tillabéri, an ce région de Tillabéri, kamar an ce Niger ce gaba ɗaya.
Wannan saƙo ne na Tous pour le Niger.
CNSP ta ɗauki alkawali za ta kawo zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar baki ɗaya, birni da ƙauye. To ya wannan alkawali yake?
Zarmay no ga ne, i ne yo ne i ma fay da jinde ciine ga te banda haray, nga wo nga hanzuray ga no banda hari banji go. Iri Tillabéri région wo, iri Niger laabo izey da iri Niger laabo gomnato, iri ga ba dabari waasu-waasu boŋ. A si ga te ba kayna Tillabéri région.
Laabo ra barmayyaŋ hanno mana te, za siyaasa izey waate ga ka kala iri soojey wo hino kaŋ ra iri go, da ta'addey hala ka sohõ i go day ngey goy zeena ga. Iri ga ba barmayyaŋ Niger laabo kulu, iri ga ba sécurité din a ma gaabu.
Tare da dukkan girmamawa zuwa ga CNSP, muna neman alfarma 'yan uwanmu da suke yankin Tillabéri a ji tausayinsu, a ƙara ƙarfafa musu tsaro. Suna da buƙatar ƙarin jami'an tsaro.
Jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar, ku san da cewa muna jinjina muku ne 100 bisa 100. Sannan duba da irin hare-haren da ke faruwa yanzu a wasu yankuna a cikin Nijar, abin tausayi ne. Jan hankalin da za mu yi a nan shi ne, kada ka taɓa yarda a matsayinka na ɗan ƙasa a zo a haɗa baki da kai, a baka kuɗi, a baka makami ko wani abu can don kawai a maida ƙasarka baya sabida a kai hari wani wuri. Ka tuna cewa baka da ƙasar da ta wuce Nijar, baka da ƙasar da za ka yin taƙama da ita wadda ta wuce Nijar. Sannan watan ƙasar ce yanzu kana daga cikin masu taimakawa domin a maida ita baya. Shin baka jin baƙin cikin ganin wasu mutane suna alfahari da cewa ƙasarsu ta ci gaba, kai kuma ƙasarka tana baya, alhali kuma kana daga cikin masu maida ita baya? Ya kamata ka yi tunani.
Mun yi tir da Allah wadai ga 'yan ta'addan da suke aikata kisan kiyashi a cikin région na Tillabéri. Sakamakon irin kisan da suke yi a cikin Tillabéri. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwanmu 'yan Tillabéri da 'yan Nijar ma baki ɗaya. Sannan muna kira da gwamnatin ceton ƙasa, wato Général des Armées Nigériens, tare da ladabi da biyayya. Mun san da kuna iya ƙoƙarinku, wato domin kawo kwanciyar hankali a cikin Nijar, amma a ƙara ƙarfafa mana tsaro a cikin yankin nan na Tila.
Kuma muna kira da babban murya ga 'yan jihar Tillabéri, maza da mata, waɗanda suke ganin da hannuwansu cikin wannan ta'addancin, sun sani kuma Allah ya sani. Muna nema gare su, su ga Allah, su dibi Allah da Annabi, su dibi darajarsu, su dibi darajar ma'ahinansu, su aje su dawo ai taron gina ƙasa. Muna gani sojoji su ba sojojin Nijar goyon baya 100 bisa 100 yanda za a yi a ciwo kan wannan matsala ta ta'addanci. Don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, su taru a ba sojoji goyon baya a samu a kama jihar Tillabéri zama lahiya da dukkan faɗin Nijar a ba su zama lahiya. Salam.
Zaman lahiya shine tubalin gina ƙasa. Yau a duk ƙasashen da suka samu ci gaba a duniya sun same sa ne tare da zaman lahiya. Shi kuma zaman lahiya ba zai taɓa samuwa ba sai tare da haɗin kan al'ummar ƙasa. Hakan ta sa a yau muke tura wanga saƙo zuwa ga al'ummar jihar Tillabéri. Ku tona asirin dukkan wanda kuka san yana da hannu a cikin ta'addanci. Gwamnati, muna roƙo a gare ku, ku ƙara yawan jami'an tsaro a cikin jihar Tillabéri.
Muna roƙo, muna neman alfarma, don neman alfarma ba laihi ba ne. Muna neman alfarma ga shugabanni su dibi ta'addancin da aka yi cikin jihar Tillabéri. Don Allah, don Annabi, ku yi ƙoƙarin ku, ku ga kun ka ƙarshen ta'addancin nan da aka cikin jihar mu ta Tillabéri.
Kira ga duk wani ɗan ƙasa wanda yake ga halin da ƙasa ta shiga da kuma tada mutane daga kwana, wanda yake kwana ya farka. Wannan jihar ta Tillabéri kowa san ta da zama lafiya. Muna roƙo kowa da kowa ya ba da haɗin kansa da haɗin gwiwarsa saboda a samu a kai ga ƙarshen wannan abu. Allah ka ɗaukaka
Da farko dai muna jinjina ga sojojinmu da jami'an tsaronmu waɗanda suke saman terrain. Na biyu, muna kira ga shugabanni waɗanda suke kan mulki dangane da al'amuran da yake faruwa a jihar Tillabéri. Na uku, sai kuma kira ga al'ummar jihar Tillabéri. Ya ku jama'a 'yan uwa na jihar Tillabéri, kun fi kowa sanin abin da yake faruwa a cikin yankin Tillabéri da kewayen Tillabéri. Abin nan ya kamata a ce an samu mafita a kan shi.
Domin shi tsaro bai yiwuwa soja shi kaɗai ba zai iya tsaro ba, sai an haɗa baki da gwamnati da ku al'umma ku tona su asirin waɗanda suke wannan aikin. Su kuma hukuma ta ji tsoron Allah, idan waɗanda suke wajen ba za su iya ba, a canza a kawo waɗanda za su yi, za su taimaki al'umma domin fidda al'umma daga cikin halin ƙaƙanikayi al'umman jihar Tillabéri.
Lokaci ya yi wanda za a yi waiwayi jihar Tillabéri game da ta'addancin da jihar Tillabéri da Dosso wannan yanki suke fuskanta.
A waiwayi wannan waje da wannan jagororin da aka yi wannan wajen. Saboda wani jagororin da aka yi wannan wajen kwata-kwata gaskiya 'yan wannan jihar ba sa ganin aikin da suke yi. Kenan wannan kukanmu ne a matsayinmu na 'yan wannan jiha ta Tilaberi. Gaskiya jagororinmu da aka kai muna wannan wajen ba ma ganin aikin da suke yi.
Abin da muke roƙo ga 'yan uwanmu kuma da dukkanin wani jami'in tsaro ko kuma wani mai muƙami wanda ke ba da renseignement ga malfrats, ga 'yan ta'adda zuwa ga sojojinmu, to don Allah ya yi haƙuri ya ba da haɗin gwiwa 100% don domin ganin cewa an daƙule wannan abun wanda ke ci muna tuwo a ƙwarya a Nijar gabaki ɗaya, musamman a jihar mu ta Tillabéri.
'Yan jihar Tillabéri suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali, suna cikin matsala. Ya kamata a kawo musu ɗauki. 'Yan jihar Tillabéri na tambaya, ina alkawarin da CNSP ta ɗauka na kawo zaman lafiya a cikin yankunansu, musamman jihar su da ake ta kashe su, 'yan ta'adda na ta zauwa suna musu barazana, suna kashe su, suna raba su da dukiyoyinsu? Alkawalin da mutane suke tambaya da CNSP, menene wannan alkawalin? Ya alkawalin nan ko dai CNSP ta mance? CNSP, ku yi tuni da alkawalin da kuka ɗauka na kawo zaman lafiya cikin ƙasar Nijar. Wannan shine jawabi.
Akwai lokacin da mu daga nesa cikin Nijar, idan mun je Tillabéri muna tunanin wuri ne cikin zaman lafiya, wuri ne akwai albarka, wuri ne akwai komi da komi na alheri. Sai muka waye gari sai mu Tillabéri ta zamanto daga wurin da ya yi kowane wuri zaman lafiya zuwa wurin da ya yi kowane wuri tashin hankali. Muke kiran hukumar mu a nan don Allah da Annabi. A ƙara sa hankali, ba mu ce ba a yi ba, amma a ƙara sa hankali don a kawo tsaro a yankin nan na Tillabéri, kuma don 'yan ƙasa su samu haƙƙinsu na shiga da hita. Abun ciwo ne a ce yau ɗan ƙasa ba su iya hita zuwa kasuwa, makarantu an rufe, ba su iya yin komi da komi, ƙauye da ƙauye ba su iya visitan juna saboda 'yan ta'adda sun dame su. Muna kiran kuma 'yan ƙasa mu ba da haɗin kai don a zo a yi zaman lafiya a cikin ƙasarmu, mu kama ma sojawanmu don zaman lafiya ya zo gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.